Ba don ransu ya so haka ba, nan ya kama musu ɗaki suka cicciɓi Nihat sai ɗakin suka kwantar da ita. Husna dai na ta kaffa kaffa da iPhone ɗin Nihat a wajen, tunda ta san halin wasu daga 'yan matan da ke wajen. Bismillahirrahmanirrahim. Nihat kashi na Sai kusan ƙarfe 2 suka kwanta a ɗakin bayan sun yi wanka. Ƙarfe 4:30 Nihat ta farka da wani azababben ciwon kai. Da ƙyar ta miƙe zaune tana ban ɗakin da kallo. Sai kuma ta sauka gadon ta nufi ƙofar da ke ɗakin wanda ban ɗaki ne. Ta kuma sani tunda sun saba zuwa lodging lodging ita da su Husna. Tana shiga bayin bayan ta yi fitsari ta ji wani amai ya taho mata. Nan da nan ta ringa kwarara aman tana riƙe da cikinta da ke juya mata. Da ƙyar ta wanke bakinta bayan ya lafa mata ta fito. Bata sake komawa baccin ba saboda ciwon kai mai tsanani da ya kama ta. Ganin 5 ya kusa ta taɓa Husna da ƙyar, ta fi minti 10 tana tada Husna da ke zuba munshari kamar wani ƙato. Kafin ta buɗe ido cikin magagin bacci ta ce, "Wai ya aka yi Nihat? Dan Allah wa zai aje ni gida kafin 'yan gidanmu su san bana nan? Asuba ya riga ya yi." Husna ta ja tsaki ta ce, "Tsakar daren nan wa zai kai ki gida? Kowa na bacci, ki bari gobe kawai." Nihat ta ce, "Ke asuba fa yayi, ki duba agogo ki gani, wallahi na manta yayanmu na gida. Zai iya zuwa bedroom ɗina ya ce zai tashe ni in yi sallah. Idan yana gari duk yana tashi mu." Husna ta ce, "Oh God Nihat, ki bar ni in yi bacci mana. Haba." Daga haka ta juya ta ci gaba da baccinta. Tashi Nihat ta yi da ƙyar, ta buɗe jakarta ta ɗauko hijab ɗinta ta saka, sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Babu kowa reception ɗin hotel ɗin sai TV da ke aiki. Ta fita harabar wajen. Sai wani mutumi ta gani zaune yana ta zuƙar taba a wajen. Ganin ta ya kashe tabar, ta nufe ta tana kallon sa, ganin Bahaushe ne ta ce, "Bawan Allah, idan babu damuwa ina son taimako wajen ka dan Allah." Daga sama har ƙasa ya kalle ya ce, "Taimakon me?" Ta ce, "Nasarawa GRA nake so ka aje ni please. Ƙawayena da muke tare da su bacci suke, ni kuma ban zo da motata ba." Ya ce, "Okay, babu damuwa, bari in ɗauko makullin motata." Ta ce, "To na gode, ni ma zan ɗauko jakata." Daga haka duk suka koma ciki. Ta shiga ɗakin su, shi ma ya shiga nasa. Ta tattara komai nata a jakarta, wayarta ne kawai bata gani ba. Zaro ido ta yi lokaci ɗaya hankalinta ya tashi. Ta fara tashin Husna a rikice ta ce, "Husna, ina wayata?" Bore kamar doki ta buɗe ido a fusata ta ce, "Oh my God Nihat, ki ƙyale ni mana in yi bacci. Me yasa kin fiye takura ne wai?" Hankali tashe Nihat ta ce, "Dalla can, ina wayata?" Husna ta ja wani dogon tsaki ta ɗaga filo ɗinta ta zaro wayar ta aje mata a gefe sannan ta ci gaba da baccinta. Nihat ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ɗauki jakarta da wayar da sauri ta fita. Tsaye ta gansa a harabar hotel yana jiranta jikin motarsa. Bayan ta shiga motar shi ma ya shiga. Suka fita daga eriyan gaba ɗaya. "Ku ne kuka yi birthday jiya?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Ya ce, "Gaskiya ne, birthday ɗin na manya ne." Duk surutun da yake Nihat ba tanka sa take ba, banda tashi babu abin da zuciyarta yake. Ta ma rasa me yake damunta. Haka ta dinga daurewa tana masa kwatance har suka isa daidai inda su Husna suka ɗauke ta daren jiya. Ya ce, "Ina gidanku?" Ta nuna masa wani layi da ke a rufe ta ce, "Zan ƙarasa da ƙafa, ka ga gate ɗin a kulle yake." Ya ce, "Okay, amma ya sunanki?" Cike da ƙarfin hali ta ce, "Aisha." Ya ce, "Masha Allah Aisha, ki bani lambar ki mana." Ta gyaɗa masa kai kawai ya miƙa mata wayarsa, ta amsa ta yi dialing wani tsohon layi ɗinta da ke a kashe. Wayar a kashe yake, sai na shiga gida na kunna. Ya ce, "To shikenan, na gode Aisha, ni suna na Mustapha." Ta ce, "Na gode, sai an jima." Daga haka ta buɗe motar ta sauka. Cike da ƙarfin hali take tafiya don jirin da ke ɗibanta. Ta shiga layin da ta nuna masa. Sai da ya ga ta yi nisa sosai a layin sannan ya ribasa ya bar wajen. Tana waigowa ta ga ya wuce, ta juya da sauri ta dawo ta fita daga layin sannan ta ɗau hanyar nasu layin. Gani ta kamar an idar da sallah bayan ta iso kusa da gate ɗin. Bayan ta iso kusa da gate ɗin gidansu. Da sauri ta buɗe ɗan ƙarfen da aka zagaye fulawa ƙofar gidan nasu ta shige bayan fulawa ɗin ta ɓuya tana mai da numfashi. Dan har an fara fitowa daga masallaci. Tana jin aka shiga cikin gida aka kulle gate, sai kuma ta sake jin an buɗe gate ɗin. Muryar Abbanta ta ji na amsa gaisuwa nan bakin ƙofar gate ɗin. Sai da zuciyarta ya kusa shigewa cikinta. Ta ƙara yin lamuwa cikin fulawa ɗin duk da ƙwarin da ta ji suna cizon ta bata damu ba. Ta fi minti 7 a haka bata sake jin motsin kowa bakin gate ɗin ba. Hautsinewa cikinta ke yi ta ji amai na taho mata. Ƙoƙarin fitowa take daga cikin fulawa ɗin don ta samu ta shige cikin gida. Kawai ta ga mutum zaune a dakalin da ke kusa da inda take laɓe. Sai da zuciyarta ya kusa shigewa cikinta don duk a zatonta Yaya Faruk ne, don shi ma yakan zauna a wajen idan aka idar da sallah. Ya daga kai jin motsi sai kuma ya miƙe tsaye da sauri. Komawa baya yana kallon ta da tsabar mamaki, ita kuwa tsabar tsorata aman da take riƙewa ne ya taho mata gaba ɗaya. Ta durƙusa ta dinga kwarara aman a wajen. Kau da kansa yayi bayan ya yi ƙoƙarin gane aman da take yi. Ya sake kallon ta a karo na biyu da wani irin mamaki a fuskarsa. Duk sai da ta amaye sauran giyar da ke cikinta sannan ta miƙe da ƙyar. Ko kallonsa bata yarda ta yi ba ta shige gate ɗin gidan. Ya bi ta da kallo babu ko ƙiftawa. Ko sakan 20 ba a yi ba da shigarta sai ga mai gadi da gudu ya fito waje yana kallon Khalil. Yana mai zara ido ya ce, "Ina mai tabbatar maka ba.
Bata kwana a gida ba. Dawowarta kenan daga duk inda ta je wallahi. Khalil dai bai ce komai ba. Mai gadi ya yamutsa fuska ya ce, "Ni warin giya ma nake ji. Ko kai baka ji ba dan Allah?" Khalil ya juya ya shiga gate ɗin gidan, ya zauna nan saman bencin da ke gefen mai gadi yana laluban wayar shi da ke faman ringing. Mai gadi ma ya shigo ya zauna ya ce, "Ni fa sai nake ganin kamar warin giya take, ko kai baka ji ba?" Khalil ya kalle shi ya ce, "Amma baka wanke bakinka ba ko?" Mai gadi ya ɗan zaro ido, sai kuma ya yi yaƙe ya ce, "Ai shi zan wanke ma na fito yanzu." Tashi yayi da sauri ya shige ɗakinsa. Khalil ya kalli hanyar gate ɗin, sai kuma ya miƙe ya fita. Jakarta da ya hango cikin fulawa ɗin da ta bari ya ɗauko ya shige cikin gidan, sannan ya nufi can ɓangaren su da ke boys quarters. A falo ya tada su Saminu sun yi ɗaiɗai duk suna bacci. Ya ciro makullin ɗaki a aljihu ya buɗe ɗakin, sannan ya shiga ya kulle ƙofar. Zauna ya yi gefen gado ya buɗe jakar. Takalma ne heel ya fara cirowa da kayan kwalliya da turarurruka, sai iPhone ɗinta da ya gani. Ya dinga jujjuyawar a hannunsa, sai kuma ya aje ya ci gaba da ciro sauran kayan jakan. Bai san sanda ya buɗe baki ba. Can ya aje a gefe ya buɗe wani zip da ke cikin jakar. Tsaye ya dinga kallon abin da ke wajen babu ko ƙiftawa. Ya kai hannu a hankali ya turo su gaba ɗaya yana jujjuyawa. Ya aje su a gefen gado ya miƙe ya nufi windo ɗin ɗakin yana kallon waje babu ko ƙiftawa. Nihat na fitowa daga wanka aka buɗe ƙofar ɗakinta, sai da zuciyarta ya kusa shigewa cikinta don tsoro. Umma ce ta shigo ɗakin ta rufe ƙofar, murya can ƙasa ta ce, "Daga ina kike, Nihat?" Nihat ta daburce ta ce, "Ni Umma." Umma ta ce, "A'a, ban son ƙarya, ba yanzu da na ga giftawarki ba na fito daga falon abban ku." Nihat ta yi narai-narai da ido ta yi shiru. Umma ta ce, "Gaya min gaskiya, ina kika je?" A hankali ta ce, "Wata ƙawarmu ce ke birthday, Umma." Umma ta ce, "Ki dai nutsu. In ma za ki birthday ai sai ki gaya min, ni ba zan hana ki ba. Amma ba za ki je makarantar yau ba, bacci za ki ko?" Ta ce, "A'a, zan je, Umma." "To sai ki yi ki shirya, kar ki makara." Daga haka Umman ta juya ta fita, Nihat ta sauke ajiyar zuciya. Sai yanzu da ta sake wani aman da ta yi ta yi wanka ta ji ta ɗan fara dawowa daidai. Kanta ya daina juya mata. Tana zuwa gaban madubi tana shafa mai ta tuna da jakarta. Zaro ido ta yi ta miƙe da sauri ta ɗau hijabin ta gogagge ta saka, sannan ta fito daga ɗakinta. Ganin Yaya Faruk a zaune a dining area ta ce, "Yaya, ina kwana?" Ya ce, "Kina jin ina ƙwanƙwasa ƙofar ki kika ƙi buɗe ƙofa ɗazu?" Ta ce, "A'a yaya, ina ban ɗaki ne, ai na tashi sannan ma." Bai ce komai ba ta sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya ta buɗe ƙofa. Ya ce, "Ina zaki?" Ta ce ta ce, "Zan je in duba ko Allah zai sa tsuntsayen sun dawo." Murmushi kawai yayi ta juya ta fita da sauri ta nufi bakin gate. Ta ji daɗin ganin mai gadi baya bakin gate ɗin, sannan Khalil ma baya wajen. Tana buɗe gate ɗin ta same su su biyu zaune ƙofar gidan suna haɗa ido da Khalil ta daburce. Sai ta hau kame kame bata amsa gaisuwar da mai gadi ke mata ba. Ta ce, "Aminu, a layin nan babu inda zan samu katin waya?" Aminu ya ce, "Ina Hajiya, ai sai an fita can supermarket." Ce, "Okay." Da gefen ido ta dinga leƙen cikin fulawa ɗin daidai inda ta ɓuya, amma bata ga alamar jaka ba. Na hankalinta ya tashi saboda wayarta na ciki, bata san lokacin da ta ƙarasa wajen ba. Tana ƙara dubawa da kyau. Wani shegen kallo ta masa ta ce, "To ina ruwanka?" Khalil da yana ta danna ƴar ƙaramar wayarsa da ke hannunsa ta saci kallonsa a hankali. Juyawa ne har ta yi daga ƙarshe ta koma cikin gida dan ko kallon inda take Khalil bai yi ba. To wai waye ɗau jakarta? Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi, hankalinta ya tashi fiye da da. Haka nan ta shiga gida jiki ba ƙwari ta koma ɗakinta ta shirya. Hijab har ƙasa ta sa, ko foda bata shafa a fuskarta ba, ta fito ta nufi ɓangaren Momi. Zaunawa ta yi saman kujera ta gaishe ta sannan ta ce, "Momi, zan tafi makaranta, ina da lectures ƙarfe 8." Momi ta kalli agogo ganin 7:30 ta ce, "Kin yi breakfast ne?" Ta ce, "Momi, zan yi idan na sauka." Momi ta ce, "To ko ke fa da kika sa hijabi yau? Kin ga da ya miki kyau, amma kullum in ta miki magana ɗaya akan shegun mayafan nan da kike sawa ba kya ji." Na ta ɗan ƙirƙiri murmushi ta miƙe ta ce, "Sai na dawo, Momi." "To Allah ya tsare, ki yi addu'a kafin ki fita." Nihat ta amsa da to sannan ta fita. Gaba ɗaya ne har nutsuwar ta neman ƙaurace mata take. Ta yi neman duniya, ta nemi jakarta ta rasa. Daga ƙarshe nan ta bar abincin ta ma Umma da ke falo sallama ta fita gidan. Mai gadi kaɗai ta samu zaune bakin gate, ta nufe sa tana tsaye dab da shi. Ta ce, "Aminu, dan Allah baka ga min jaka a bakin gate ba? Kamar a nan na jiya da daddare. Ko da safen nan dan Allah baka gani ba?" Ya ce, "Subhanallahi, jaka Hajiya? Ai ko wallahi tallahi ban gani ba. Ke ma kin san da na gani ai zan adana miki." Nihat ta rasa abin cewa ta yi shiru. iPhone ɗinta fana jakar, yanzu ta ina za ta fara? Wani zufa ta tana keto mata. Can ta dake ta ce, "Aminu, ina direba ɗin?" Aminu ya ce, "Ya tafi ya wanka." Ta ce, "To sai ka je ka ce masa ya fito ya kai ni makaranta ni dai." Aminu ya miƙe da sauri ya ce, "To Hajiya." Daga nan ya nufi can boys quarters ɗin. Bayan Aminu ya shiga har ɗakin da Khalil ke ciki ya sanar masa abin da Nihat ta ce. Khalil da ke zaune gefen gado ya haɗa kansa da gwiwa ya ce, "Ta saba zuwa makaranta ƙarfe 7:30 dama?" Aminu ya ce, "A to dai, ni ma ban taɓa ganin ta fita da safe zuwa makaranta ba."
Wai kuma ran Asabar, amma kai dai kawai ka fito ka je ka kai ta, kar ta ƙara maka wani fitsarar. Khalil ya kalle sa, bai dai ce komai ba, yana ci gaba da mamakin ta. Aminu ya bi ɗakin da kallo ya ce, "Wai amma kana ƙoƙarin gyara ɗakin nan. Dubi fa ɗakin kamar a can ɗaya ɓangaren, ba dauɗa, ba wari, ba wani tarkace. Wannan ai idan na kwana a nan ai sai na makara alƙur'an." Khalil ya miƙe ya ce, "Mu je." Aminu ya kasa kunne ya ce, "Ba waya ba ce ke wannan rurin?" Khalil ya ce, "Mu dai je." Aminu ya miƙe ya fita ɗakin. Khalil ya bisa da kallo kafin ya ɗage bargon da ya lulluɓe jakar Nihad da shi a saman gado, sannan ya buɗe jakar ya ciro wayarta da ke ta vibrating alamar kira. Wasu na gani four time tana kira a jikin screen ɗin wayar. Tun ɗazu take kira. Nannaɗe wayar dai da abin rufa dan ba zai iya silent ɗin wayar ba saboda security da ke jiki. Ya ɗauki makullin mota ya fito daga ɗakin ya kulle, sannan ya fita harabar gidan. Yadda zaka san abin duniya ya tarar ma Nihad, zama ta akan bencin da mai gadi da Khalil ke zama. Ita dai tana da yaƙinin dole Khalil zai hango jakar a bayan fulawa, kuma ai a buɗe ma ta bar ƙarfen wajen. Wai to dan ba shi da kunya sai kawai ya kama ya ɗau mata jaka. Yaushe ta sake masa har da zai kai hannunsa kan jakarta? Wato yanzu jira yake sai ta tambaye sa kenan, cabɗi. Tana hango sa ta yi maza ta miƙe ta sha kunu. Khalil dai ko kallon ɓangaren da take bai ba. Ya tafi gun mota ya buɗe ya shiga. Bayan ya yi warming ɗinta, mai gadi ya buɗe masa gate. Sai da ya fita harabar gidan sannan Nihad ta fita, ita ma tana tafiya a hankali. Ta buɗe ɓangaren baya ta shiga ta zauna. Aminu ya dinga ɗaga mata hannu alama a dawo lafiya. Ko kallonsa ba ta yi ba, Khalil ya ja motar suka bar layin. Tunani take, to yanzu dai tambayarsa jakarta za ta yi? Cap, gaskiya ba za ta yi hakan ba. In ta saci kallonsa ta madubi suka ido huɗu, da sauri take ɗauke kanta, ta wani ɗaura fuska ta zuke zip ɗin wani jakarta da ta ɗauko, ta fiddo da cingam ta buɗe ta jefa a baki. Shi dai kawai tuƙinsa yake. Sai da suka kusa makaranta ta gyaran murya ta ce, "Malam, ka buɗe min AC, zafi ya dame ni." A taƙaice ce, "Ke kika san meye shi?" Sai masa wani kallo ta ce, "Ka ce me?" Bai tanka mata ba, ta masa wani shegen harara ta ja tsaki ƙasa ƙasa ta ci gaba da taunar cingam ɗin abinta. Suna isa makaranta daidai department ɗin nasa ya fakin, tana sauraron ta ji ko zai yi maganar jakar, amma shiru. Gabansa kawai yake kallo, ganin bata sauka ba kuma bata da niyyar saukar ya ce, "Ko yau ma mukullin zan bar miki ne?" Ta galla masa wani harara ta ce, "Ai ba ni na kawo moto ba balle ka bar min mukullin." Tana gama faɗin haka ta buɗe motar ta sauka ta kulle ƙofar da ƙarfi ta tafiyar ta. Ya bi ta da wani kallo sai kuma ya sauka ya kulle, sannan ya hau motar ya tafi. Wasu na ganin Nihat ta ce, "Shine nake ta kiran ki kike danna min busy, Nihat." Nihat ta sauke ajiyar zuciya amma ta ki bata amsa. Ta nemi kujera ta zauna, wato dai a taƙaice direban ne ya ɗau jakarta tun daga shahar wasu na ta kira ana ta danna mata busy. Lallai mutumin nan raini mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Bayan ɗauke mata jaka saboda rashin mutunci har da buɗe mata yake nan. Muryar wasu ne ya dawo da ita daga tunanin da take. Ta ce mata, "Ina magana kin min shiru. Dama ba komai ba ne, ce miki zan yi ki taho da jakar da kika je birthday jiya da shi. Dan akwai abubuwa na a ciki." Nihat ta kalle ta ce, "Abubuwan ki kamar me?" "Kwalbar codeine ɗina da na naf na ciki, sai kuma sauran tarkace na. Ina jin kamar ma har da maganin zubar da ciki a cikin jakar. Dan na duba ban gani ba." Nihat ta zaro manyan idon ta ce, "Duk a cikin ina?" Suna ta ce, "Jakar ki mana, kin san yana da girma." Nihad bata san sanda ta miƙe ta dafa ƙirji ba ta ce, "Na shiga uku." Da mamaki Husna ta ce, "Kin shiga uku kuma me ya faru?" Nihad da ta yi narai narai ta ce, "Wayyo Allah na, me yasa zaki min haka? Ki ajiye min abubuwan nan a cikin jakata, Husna. Me yasa kika min haka? Yanzu jakar ta faɗa a bakin gate, ban san wanda ya ɗauke min ba." Husna ta gwalo ido ta ce, "Kai, garin yaya kika yarda jakar a bakin gate, Nihad?" Nihad da abin duniya ya ishe ta ta koma ta zauna ta cize yatsa ta ce, "Na shiga uku." Husna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To kin san waye ɗauki jakar ne?" Ta kalla Husna ta ce, "Wallahi wannan direba ɗin nake zargi. Dan shi kaɗai ya gani sanda na dawo da asuba, dan a bayan fulawa da ke ƙofar gida na fara ɓuya. Saboda na ji kamar mutane suna fitowa daga masallaci bayan an idar da sallah." Husna ta riƙe haɓa ta ce, "Jitsiya, direba kuma?" Nihad ta kasa cewa komai ta tagumi. Husna ta ce, "Tab, shine kika yi shiru, to me kike jira da har yanzu baki tambaye sa ba?" Nihad ta ce, "To me zan ce masa bayan ban ga sanda ya ɗauka ba, har waya ta fana cikin jakar. Idan ba sata yake son yi ba ai zai ba Aminu ya ajiye." Husna ta ce, "Eh, lallai wannan mutumin ya riƙa. Shi ke ta ja min busy kenan, wato dai har ya buɗe jakar." Nihad ta zaro ido ta ce, "Na shiga uku. Gashi kin zuba abubuwa kika ce cikin jakar ko?" Husna na mata wani kallo ta ce, "Ke dalla, to me? Ko ma me ya gani cikin jakar ba shi ya ga duhu ba? Kuma ma ban san uban me kike jira da har yanzu baki tambaye sa jakar ki ba. To tsoronsa kika fara ji? Ai ba ma tambayar sa zaki ba, wai ko ya ga jaka ko bai gani ba. Kawai ce masa zaki ya baki jakar ki da ya ɗauka. Kar ki masa rashin mutunci. Kuma kada ya sake ya taɓa miki kayan ki ko da wasa dan baki aike sa ba." Na dai ta rasa abin cewa, tunani iri-iri ke yawo a ranta. Husna ta taɓa baki ta ce, Ni dai ki adana min abubuwa na, dan ba na nan ƙasar ba ne, kuma ɗin baya abin duniya ya ishe ta. Yanzu mutumin nan duk ya ga abin da Husna ta saka a jaka, to amma ya yi mugun raina ta gaskiya. Waye shi da har zai bincika mata jaka? A daddafa ne ta yi lakta ɗaya ta ce za ta tafi gida. Husna ta ce ke dan Allah ki saki ranki. Ko Abba ne ya ga jakar nan ya ɗauka ya bincika ai sai haka. Me zai dame ki akan wani shegen direba ɗinku ya buɗe jakarki? Ai rashin mutunci mafi muni zaki masa idan kika koma gida anjima. Ni abin da ya fi damuna ma wayarki ne wallahi, dan matsiyacin sai ya iya ɗauka ya ce zai je ya siyar. Bai san wayan nan sai ta siya duk ƙauyen su ba. Yanzu kawai ki zo mu je police station. Cikin lokaci ƙalilan za a yi tracing. Nihat ta zaro ido ta ce in tona ma kaina asiri kenan. Kin zata na gaya ma kowa cewar na yadda jaka da waya a ciki? To har Nihal bata sani ba. Husna ta ce in kin ce a yi cikin sirri babu tonon asiri ai sai a yi hakan. Duk fa mutane na ne, amma wallahi so nake a wulaƙanta sa idan aka ga wayar a wajensa. A lakaɗa masa shegen duka kawai. Nihat ta ce Husna bari in je gida ko zan ji sauƙin abin da ke damuna, saboda surutun da kike min ya ishe ni. Husna ta taɓa baki ta ce wallahi kina da sa ma kai damuwa. Duk kin bi kin bada space ɗin da lamarin direban gidanku zai dinga damun ki haka. To wai shi wannan direba ɗin daga ina ya zo ne yake abu isa isa daga dara haka? Miƙewa Nihal ta ce duk yanda ake ciki zan kira ki da wayan Nihal, ai tana da number ki. Daga haka ta fice daga hall ɗin. Tunda ta fara school ɗin bata taɓa tafiyar ƙafa da ƙafafuwanta har bakin titi ba sai yau. Haka nan ta tsaye da daidaita shi ma za ta iya ƙirga sau nawa ta hau. Suna isa gida ta sauka ta buɗe jakarta ta basa kuɗi sannan ta shiga gidan. Aminu ne kawai bakin gate. Ta ɗan ba harabar gidan da kallo. Sai kuma ta ƙasa da murya ta ce Aminu, baka tambayar min direba ɗin can ko ya ga jakata ba kuma? Aminu ya ce anya, dan ina da yaƙini da ya gani zai nuna min. Ai shi mutum ne mai gaskiya da amana. Ta wani galla masa rara ta ce da Allah malam rufe min baki. Duka duka kwanan ku nawa tare zaka san yana da gaskiya da amana? Ashe kai dole ne ma ban sani ba. To bari ka ji, waya ta ce ta kusan miliyan 1.5 a jakar nan. Da ta saci kallon wanda ke tohowa ganin direba ɗin ta ɗaura fuska ta juya ta nufi cikin gida da sauri abinta. Zaunawa Khalil ya gefen Aminu ganin yadda yake zaro ido kamar mara gaskiya ya ce me ya faru kake buɗe ido haka? Aminu ya ce ba na ce maka ta yadda jakarta ba ɗazu har tana tambaya ta ko na gani? To wallahi wai har da wayarta na miliyan 2.5 a cikin jakar. Khalil ya ciro ƙaramar wayar ya ce to ta huta. Aminu ya ce a to dai ta kuwa huta wallahi. Dan yau tana sa uban a gaba ya siya mata sabo wallahi sai ya siya. Sai dai uwarta ta hana amma tsaf inda ita ce zai siya mata. Kai ka ji waya har miliyan 3, ni yanzu na samu irin kuɗin nan ai ƙauye zan koma in tada gini malam, in ci mai kyau in sha mai kyau sannan in ƙara mata biyu. Khalil na kallon sa ya ce haba. Aminu ya ce wallahi tallahi albashin namu fajiya ke amsowa a wajensa ta ba mu. Ni dai ban san ko nawa yake bata ba amma 50,000 50 take ba mu. Kuma da farkon zuwa na akwai wani lokaci da ya taɓa bani da kansa kusan 70,000 ya bani wallahi. To ƙilan dai har da kyautatawa ce irin tasa dan ban sani ba. Khalil dai bai ce komai ba. Nihal na shiga cikin falo ta tafi ɗakin ta tare. Zaunawa ta gefen gado ta rafka tagumi, abin duniya ya ishe ta. Tunda shegen mutumin nan ya zo gidan nan ba ta da kwanciyar hankali. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Nihal ta shigo da sallama. Nihal ta ɗaga kai tana kallon ta. Nihal ta ƙaraso ta zauna gefen ta ce amma baki jira ku gama lectures ɗin yau ba kika taho ko? Nihal ta yatsa na fuska ta wallahi na gaji kawai shine na dawo. Nihal ta ce to ki kwanta ki huta zuwa yamma sai ki raka ni shopping ɗin, kin san gobe Sunday zan tafi fa. Nihal ta wa zai kai ki shopping ɗin? Nihal ta ce Khalil. Nihal ta juya ido ta ce waye haka? Nihal ta ce waye haka kuwa banda direba. Nihal ta buɗe baki ta riƙe haɓa ta ce wai Khalil shi uban waye ba su wannan suna yana direba? Ni fa na zata kin yi wani saurayi ne Khalil ban sani ba. Shi direba ɗin ne ya ce miki sunansa Khalil? Nihal dai kallon ta kawai take. Nihal dai kawai kallon ta take. Nihal ta gyaɗa kai ta ce tabɗi. Ana iskanci a duniya. Shi ya san ma'anar Khalil ɗin ma kuwa? Yau na ga mutum da ƙarfin hali. Ke kuma wawu ya shiga wani yarda sunansa Khalil. To wallahi ƙarya yake, ba abin da ya haɗa sa da wannan suna. Nihal ta ce to ko ma dai meye sunan Abban mu gare sa? Ko so kike in kira sunan Abba Gatsau? Nihal ta ce to me dan kin kira tunda ba Abban kika kira ba? Me dan kin ce masa Ibrahim ba shine sunan nasa ba? Wato dai ke kika makala masa Khalil ɗin nan kenan. Nihal ta ce a'a, ya ce haka ake kiransa dama. Ni ba ni ma ce masa. Ni ba ni na sa masa ba. Nihal ta buɗe baki ta ce ji shegen ƙarya. To ƙarya yake munafiki. Uban wa yake faɗa masa haka? Amma fa mutumin nan yayi mugun raina miki wayo wallahi. Amma fa mutumin nan yayi mugun raina miki wayo ma dai. A ƙauye wa ya san wani Khalil? Da ma Halilu ya ce shine zan yarda. To wai tsaya ma tukun. Fira kuke har yake gaya miki sunansa Khalil? Na gaji da wannan tambaya da amsa haka. Ko.
Ko ma meye sunansa, ba abu ba ne da za mu tsaya muna ɓata lokaci a kai. Ni dai an jima ki shirya, za mu je Sahad Store ɗin. Na ta ce, "Allah ya kiyaye, in dai canza ki wallahi ba zan je ba. Ga wajaje irin su Walkiya ki ce ke sai Sahad inda kowa da kowa ke zuwa." Na ta juya ta kalle ta, sai kuma ta girgiza kai kawai ta fita daga ɗakin. Nihat ta riƙe haɓa jimaye, wai Khalil shi a lallai ya zo gidan masu kuɗi, bari ya mai da sunansa irin na 'yan gayu, wai Khalil. A'a, Kalo ba Khalil ba. Ta ja tsaki ta miƙe ta shige ban ɗaki. Tana fitowa ta koma gefen gadon da take zaune ta zauna. Tunani ta shiga yi a ranta ko dai ta je can boys quarters ɗin da kanta ta duba jakanta. Ta kalli agogo, lokaci ɗaya ta miƙe ta fito falo. Kuma ta ce, "A'a, har kin dawo 'yar baba." Nihat ta gaishe ta ta fita harabar gidan, sannan ta ga yana zaune tare da Aminu a bakin gate. Komawa ciki ta shiga kicin, sannan ta buɗe ƙofar kicin ɗin da zai sada ta da can bayan gidan, wanda ta nan ma za ka iya zagawa har zuwa can boys quarters ɗin. Ganin yadda Hafsa ke kallon ta, ta sha kunu ta ya da kallon haka ke kuma. Hafsa ta kau da kanta. Nihat ta fita da sauri ta zaga ta baya sai can ɓangaren boys quarters ɗin. Bata ga takalmin kowa a bakin ƙofar ba, alamun duk Isiya ma ba sa nan kenan. A hankali ta buɗe ƙofar tana leƙa falo, sannan ta shiga da sauri sauri ta fara dudduba falon. Har zuwa dining area bata ga alamar jakarta ba. Har ban ɗakin da ke falon sai da ta duba, wanda sai da ta kusa amai. Ta kulla da sauri tana yatsuna ta hanyar ɗakunan da ke cikin falon. Duk ɗakuna biyun da ke a buɗe sai da ta shiga tana tattoshe hancin ta tsabar tsami da ɗoyi. Ta bincika kaf Ghana must go ɗin da ta gani a ɗakunan, amma bata ga jakarta ba. Ɗakin da Khalil ke ciki ta murɗa ta ji a kulle. To ko dai nan ɗakin aka aje jakar nata shine har da kullewa da mukulli. Tunanin inda za ta fara nemo spare key ɗin ta shiga yi, can ta zare key ɗin da ke jikin ƙofar su Isiya, ta juya ta fita da sauri ta zaga ta koma kicin. Sai da ta wanke hannunta da Morning Fresh ta haɗa har da key ɗin tana yatsuna fuska, sannan ta shigo falo. Har wani tashi tashi zuciyarta ke yi saboda warin da ta shaƙa. Ƙazami irin wannan har shi zai takura mata a gidan nan ya dinga shiga gonarta. Dubo wajen da suke kwana, wanda ko aladanta ba za ta bari ya yi rayuwa a irin wannan ƙazantaccen wajen ba. Tana wannan tunanin ta baki dan Umma da ke ta waya ta shige ɓangaren abbanta. Zarar ɗakinsa ta wuce bayan ta shiga falo. Nan ta buɗe duk wani durowa da ke ɗakin. A bedside durowa ta buɗe ta ga mukullaye da yawa na gidan. Ta yi murmushi ta kalli na hannun, sannan ta duba irinsa. Kaf irinsu guda uku da ke wajen duk sai da ta ɗauka in case ko da za ta gwada wanda bai ba, sannan ta mayar da durowa ɗin ta kulle, ta miƙe ta fice daga ɗakin. Kicin ta sake bi zuwa can ɓangaren boys quarters ɗin. Da sauri ta shiga ciki ta nufi hanyar ɗakin. Ɗakin da ke kulle ta nufa, ta gwada mukullin hannunta da sauri da sauri. Lokaci ɗaya ta buɗe ɗakin, wani farin ciki ne ya lulluɓe ta. Ta shiga ciki ta kulle tana bin ko'ina da kallo, gabanta na faɗuwa. Banda ƙamshi babu abin da ke tashi a ɗakin. Saman gado ya sa ta gane shi ne a ɗakin, riƙe haɓa ta. To gidan uban wa ya samo wannan turaren da ya zuba a ɗakin haka? Bata daina bin ɗakin da kallo ba, ta ƙara wa ɗakin da kallo kamar ba a boys quarters ba. Babu tarkace, ba kaya kamar irin na su Isiya. Sannan ga ko'ina tsatsaf. Ta kyaɓa baki ta yin abin da ya kai ta ɗakin. Bargon da ta gani an lulluɓe kamar an rufe abu ta tafi da sauri ta ɗaga, sai ta ga jakarta ajiye saman gadon. Zaro ido ta yi, wani farin ciki ya lulluɓe ta. Ta buɗe jakar tana bincikawa da sauri. Banda abubuwan da Husna ta zuba mata a jakan sai nata tarkacen, bata ga alamar wayarta a ciki ba. Nan kuma ta maraice tana bin ko ina da kallo. A ina to ya ajiye mata wayar? Sake jakar ta ta nufi tasa jakar kayan da ke ɗakin. Sai bin jakar da kallo take kafin ta durƙusa ta zuge zip ɗin. Ko ƙarasa zuge zip ɗin bata yi ba sai ido huɗu da wayarta. Babu ɓata lokaci ta ɗauka. Daidai nan kuma aka buɗe ɗakin. Tsabar ruɗewa da tsorata da ta yi bata san sanda ta miƙe ta saki wayar jikinta na rawa ba ta ce, "Wayyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tsaye Khalil ya bakin ƙofa yana kallon ta. Tsabar mamaki da ya kashe shi. Bata sake yarda sun haɗa ido ba, banda faɗuwa babu abin da gabanta yake. Sai kuma ta haɗe rai za ta durƙusa ta ɗau wayarta da ya faɗi saman jakar. Ya yi hanzarin shiga cikin ɗakin ya saka ƙafa ya take daidai inda jakar nata yake yana kallon ta. Tana ganin haka ta bi jakar cike da tsiwa ta ce, "Wai kai yaushe na fara wasa da kai a gidan nan ne zaka dinga raina ni haka? Ina ruwanka da kayana? Ko a saman titi na jefar da zaka taɓa min? Me haɗin ka da ni?" Tana faɗin haka ta ja tsaki ta ƙara dukawa za ta ɗau wayar. Ya ɗauke jakar a wajen. Buɗe baki ta tana kallon sa da mamaki, sai kuma ta nufe sa da nufin cakumarsa yadda ta saba, amma ganin kallon da yake mata sai kawai ta tsaya tana hararsa. Cike da rashin kunya ta ce, "Wallahi idan baka miƙa min wayata a ɗakin nan ba zan maka sharrin da har abada ba za ka mance ba. Ka bani wayata na ce." Cikin kakkausar murya ya ce, "Idan kin fasa." Ta kankance ido tana kallon sa da mamaki jin abin da ya ce. Ji take kamar ta kifa masa mari. Da a waje ne wallahi ba abin da zai hana ta marinsa. Yana mata wani kallo ya ajiye jakar a gabanta. "Idan kin isa ki taɓa." A fusace ta ce, "To wai kai idan kana sata sai ka rasa wayar wacce zaka sata sai tawa a gidan nan? A kai na satar saka zai ƙare."
Idan na taɓa, uban me ka isa ka mun? Wallahi sai na ma sharrin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Duk wannan babbamun da take ba ta yadda ta taɓa jakar ba, banda faɗuwa kuma babu abin da gabanta yake. Barin da ta ga irin kallon da yake mata. Jakarta da ke gefen gado ya nufa ya ɗauka, ya dawo inda take ya jefa mata a gabanta ya ce, "Ɗauki ki fita, abubuwan ki da ke ciki za su fi wayar muhimmanci gare ki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni wallahi ka bani wayata, kar in haɗa ka da abbana. Kar in haɗa ka da abbana da yayana." Da kakkausar muryarsa ya ce, "Ɗauka jakarki na ce ki fita." Bata sai masa komai ba, ta tafi ta ɗau jakarta tana jin kamar ta fashe da kuka. Ta nufi ƙofar tana tafiya a hankali. Ta gefen ido ta saci kallonsa, sai kuma ta dawo da gudu ta fusgo jakarta ta nufi ƙofa a guje kamar an aiko ta. Tana shiga falo, plate ɗin da Isiya suka ci abinci suka bari a wajen. Sai da ta tafi su kamar za ta tashi sama, sai ga ta a ƙasa tim. Jakarsa kuma ya can hanyar ƙofar fita, nata kuma ya wajen TV. Gwalo ido ta yi tana numfashin wahala, da ƙyar ta ce, "Wayyo abbana, wayyo bayana ya karye." Tsaye bakin korido ɗin ɗakunan ya runguma hannunsa ya jingina da jikin ginin wajen yana kallon ta irin daidai kenan. Ta fashe da matsanancin kuka tana jujjuya kanta ta ce, "Wayyo Allah na, a zo a taimake ni, bayana ya karye. Ba zan iya tashi ba." Ƙarasowa cikin falon yayi zai tafi ya ɗau jakarsa, tana ganin haka ta yunƙura ta tashi ta nufi ƙofar da gudu ta figi jakar tasa. A 160 ta fice, ko bin ta kan nata jakar ba ta yi ba a falon. Bai san sanda ya bi ta ba. Tuna ta ɗan hanyar kicin ɗin ya ce, "Ke, ɗau wayar ki ki aje min jakata." Da ya ƙara tuna abubuwansa masu muhimmanci da suke jakar kawai sai ya bi ta. Tana isa ƙofar kicin ɗin ta murɗa ta ji su a kulle. Ta gwalo ido ta ce, "Na shiga uku. Hafsa, uban wa ya ce ki kulle?" Tana ganin ya nufo ta kawai ta aje jakar a ƙasa tana kallon sa. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Yana isa gabanta ya duka ya ɗau jakarsa sannan ya bar wajen. Na bata san sanda ta fashe da kuka ba, ta silale wajen tana cewa, "Wallahi sai na maka rashin mutunci a gidan nan. Kai wai mutumin nan kamar maye ya sa min ido a gidan ubana, duk ya bi ya takura min." Sai kuma ta miƙe ta zaga ta shiga gidan. Umma da ke falo ta kalle ta sama da ƙasa. Umma da ke falo ta kalle ta daga sama har ƙasa ta ce, "Lafiya?" Naya ta ce, "Ina Hafsa?" Sai ga Hafsa ta fito daga ɓangaren Momi. Naya ta nufe ta tana wuci ta ce, "Ke ma kace wace gari ce da zaki rufe min ƙofa bayan kin san na fita?" Hafsa ta ce, "Ayya, ki haƙuri, wallahi ban san baki shigo ba. Na zata kin bi ta gaba kin shigo ne." Naya ta mata tsawa ta ce, "A'a, ta hancin ki na bi na shigo." Tsaki ta ja ta juya ta bar wajen kamar za ta tashi sama. Umma dai ta bi ta da ido. Dare ɗakin Nahal ta tafi. Nahal da ta gama shiryawa tana kallon ta ta ce, "Okay, ba za ki raka ni ɗin ba ne?" Nihal ta ce, "Nihal, idan na fara yi ma wancan direba ɗin rashin mutunci, ke ce ta farko da za ki fara jin haushi. Wallahi duk abin da na masa kar shiga laifina. Dan haka tun wuri ki je ki same sa ki amso min wayata da jakata da ke wajensa." Nihal da ke kallonta da mamaki ta ce, "Me ya kai jakarki da waya wajensa kuma? Ban tambaye ki ƙarin bayani ba. Na yi da wayata da jaka ne a bakin gate jiya. Ko sani ma ban yi ba." Nihal ta katse ta ce, "Garin yaya haka ya faru ne?" Na ta haɗa rai ta ce, "Ni gaskiya bana son jin surutun komai, kawai abin da na ce miki shine ki amsar min kayana a wajensa. Kar in fara rashin mutunci na, dan wallahi idan bai yi hankali ba sai na gaura masa mari kuma ba abin da zai faru." Dariya ma ta ba Nihal, sai dai bata yi ba, ta ce, "Ke yanzu wa ya ce miki shi ya ɗau maki jaka?" Na ta saurin cewa, "Aminu ne ya gaya mun, kuma wallahi waya na na ciki." Na ta, "Amma ai ba yaƙi ba ne. Za ki iya samun sa ki tambaye sa jakar, na tabbata zai baki." Nihal ta yi wani dariyar rainin hankali ta ce, "Ko? To sannu, shi direban zan je in sama saboda ina tsoron sa ko? To abin da baki sani ba, Aminu ce min yayi satar jakar yayi niyyar sa ya shiru, bai kuma san Aminin ya gansa ba. To idan yana sata sai ya fara ta kan kayana a gidan nan? Kai amma mutumin nan ya ƙara bani tsoro wallahi." Nihal ta ɗau ƙaramin handbag ɗinta ta ce, "Yamma na yi, zan tafi shopping." Na ta haɗe rai ta ce, "Okay, ba zan raka ki ba kenan?" Na ta ce, "Oh, na zata kin ce ai ba za ki ba." Na ta rare ta ta ce, "Yaushe na ce miki haka?" Na ta ce, "To ɗauko hijab ɗinki mu tafi." Nihal bata ce komai ba ta juya ta fita, Nihal kuma ta bi bayanta. Babban dalilin da yasa Nihal za ta shopping ɗin nan kawai don Nihal ta amsar mata jakarta da wayar ta gun Khalil. Nihal na fitowa falo Umma ta ce, "Har kin shirya auta?" Nihal ta ce, "Eh, na shirya Umma. Eh, na shirya." Umma ta ce, "To kar dai ki manta turare na." Nihal ta ce, "To ba zan manta ba." Umma ta ce, To ya kika tsaya, ga yamma na yi ko?" Nihal ta ce, "Ina jiran Nihat ne." Umma ta kalle ta ta ce, "Nihat ita ta ce miki za ta? Ke da zaki maza banda abinki, ki yi abin da zai kai ki ki dawo, me kuma sai kun yi zuga kamar wasu 'yan matan amare Nihal?" Nihal ta ce, "A'a, na fi son mu je tare." Umma ta yi shiru bata kuma cewa komai ba. Nihal ta fito sanye da hijab ita ma. Tana kallon Nihal ta ce, "Mu je Nihal." Ta kalli Umma ta ce, "Sai mun dawo." Umma ta ce, "Allah ya tsare." Nihal ta ce, "Umma, a taho maki da wani abu ne?" Umma ta ce, "A'a, babu komai. Allah ya tsare kawai." Fita suka yi daga falon, Nihal ta haɗe rai ganin Khalid da Aminu. Nihal ta nufe su tana kallon Khalid ta ce, "Idan baka yin komai za mu iya tafiya yanzu." Ya miƙe ya ce, "Okay," motar ya nufa. Nihal ta bi shi da wani shagen kallon tsana. Duka Aminu na lura da ita. Nihal ta buɗe baya za ta shiga.
Me za ki yi a gaba ke kuma? Nihal ta ce, zan zauna a nan ne kawai. Nihal ta ja tsaki ta buɗe baya ta shiga ta zauna. Tuni mai gadi ya buɗe gate ɗin suka fita. Tuni mai gadi ya buɗe gate ɗin suka fita. Khalil ya ce, wani supermarket ɗin za mu, Hajiya? Duk wanda ya fi kusa. Nihal ta ce, kai malam, mu tafi Sufi Mart. Khalil ya driving ɗinsa kawai yake. Sai kawai Nihal ta ga ya ɗauki hanyar wani store ɗin daban. Ta ganganta ido ta, wai kai kurma ne, baka ji inda na ce ka kai mu ba ne? Driving ɗinsa kawai yake kamar bai san da shi take ba. Nihal ta juya ta kalle ta ta ce, wasu ai duk ɗaya ne, Nihal. Nihal ta galla mata harara ta ce, to da ke nake ke kuma? Nihal ta ɗauke kai bata ce mata komai ba. A danja Khalil ya sauke gilas ɗin motar, ya amshi face mask hannun wani yaro, sannan ya basa kuɗi ya kulle gilas ɗin. Nihal ta gyaɓa baki sai kuma ta ja tsaki. Ba dai wanda ya ce mata komai a motar. Parking Khalil ya yi a inda aka tanada don parking a harabar supermarket ɗin. Ya kashe motar yana kallon Nihal. Ta ce, ba za mu daɗe ba insha Allah. Nihal ta ce, to da kike cewa haka, wa zai ɗauko kayan idan mun gama siyayya? Ai sauka shi ma zai yi daga motar ya kwaso kayan, ba wai zama zai yi a kujerar direba ba. Nihal ta kalle ta ta ce, wannan ba dole ba ne Nihal. Wannan shine babban dalilin da yasa yake raina ku. Nihal ta ce, to shikenan, ki yi haƙuri. Nihal ta ce, sannu Good Samaritan. Nihal ta kalli Khalil ta ce, sai mun fito. Ya ce, to a fito lafiya. Ta buɗe motar za ta sauka, ya ce, amma bari in sa maki namba ta, idan kin gama sai ki kira ni. Idan kin gama sai ki kira ni ɗau maki kaya. Ta ce, a'a, akwai masu ɗaukan kaya a ciki, kar ka damu. Ya ce, to idan da wani abun sai ki kira ni. Wayarta ta miƙa masa. Ya yi dialing number sa, ya yi dialing number ɗinsa sannan ya miƙa mata. Amsa ta ta kira number, ƙaramar wayarsa da ke aljihunsa ya fara ringing. Ta ce, na gode. Daga haka ta buɗe motar ta sauka. Nihal da ke kallon ikon Allah ta ja tsaki mai tsayi sannan ta sauka. Ko barin wajen motar ba su yi ba ta me na wani exchanging number da wannan direba ɗin idan ba ƙasƙantar da kai ba ne hal. Me yasa ke kin fiye fi'ili a rayuwarki? Ni ban san me yasa ke da momi ba kuke yin haka. Nihal ta tanka mata dai. Nihal ta ce, ke kika sani, wannan ba damuwa ta bace. Matsala ta kuma ban ji kin yi masa maganar jakata ba da wayata. Nihal ta ce mata, kada ki damu, zan yi. Suna shiga mall ɗin Nihal ta fara ɗaukan abubuwan da za ta siya tana dubawa, tana zubawa a kwando. Nihal na tura Nihal na turawa. Duk inda suka gifta sai an kalle su, don babu wanda ba zai ce su ‘yan biyu ba ne. Ga su kyawawa tuburkalla. Kawai dai Nihal ta fi Nihal haske da tsayin hanci. Wannan shine kawai bambancin su, sai leɓen su da ya ɗan bambanta. Ita kuma Nihal ta fi Nihal cika saboda ita tana da ɗan jiki, ba kamar Nihal da take wadda kamar iska mai ƙarfi da idan aka yi zai iya tafiya da ita ba. Gashi tsayin su ɗaya, aka shape ɗin su ɗaya, aka shape ɗin idon su ɗaya. Sai dai kana kallon su ka san Nihal ta fi Nihal wayewa nesa ba kusa ba. Ganin Nihal ɗin ta ɗaukar komai ta bakin ce ke ma za ki shopping ɗin ba ko kin fasa ne? Nihal ta yatsuna fuska ta ce, ba na jin zan yi. Nihal bata kuma ce mata komai ba har ta gama ɗaukan duk abin da za ta buƙata a makaranta. Sannan ta ɗau Umma turarurrukan da ta ce. Wani tsadaddan turare da ta san Nihal ta fi so ta ɗaukar mata. Nihal ta amsa ta ce ta gode, daga haka ta saka shi cikin kwandon. Nihal ta ɗau wayarta ta yi dialing number da Khalil ya sa mata domin ta gaya masa sun gama. Can kuma dai kawai ta katse ta fasa kiran nasa saboda Nihal da ke ta kallonta. Wasu turarurrukan biyu ta ɗeba ta sa a cikin kwandon sannan ta ce, shikenan, na gama. Nihal ta tura kwandon suka nufi gun kantan da ake biyan kuɗi. Suna tsaye gun kanta ɗin Nihal ta ce, na manta ban ɗauki pad ba. Daga haka ta juya zuwa inda za ta ɗauka. Khalil da ya shigo cikin mall ɗin da face mask a fuskar shi ya hango Nihal a wurin. Ya nufi wajen yana kallon ta ya ce, na ga kiranki. Nihal ta ce, oh, ban san ya shiga ba ma. Ya ce, okay. Sun gama duba kayan za ta yi magana kawai wata yarinya kamar Balarabiya ta nufo su tana kallon Khalil. Ta ce, ji juyawa da sauri ta ware ido kafin ta ce komai ya ce, oh, Nadiya, daga ina haka? Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, how wonderful, me kuma na sa face mask ji. To ko waye Khalil? Wace ce Nadiya? Ku biyo mu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai an jima.